Shi Bello Turji ƙararren mu da an zama zauna wannan yankin mun san kwanan ga ya sawo makamai, kuma in kaga wata hulla wanda yake sawa mai kama da ainihin tabarau tana cikin makaman da ya sawo. Yau in kaga bidiyon da ya yi da makaman da ya girke gabanai, tabbas kai ka san Bello Turji ya samu sabbin makamai domin ya sawo su kuma yana mallakar su.
Muna tare da Anthony Goyawa Isa, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a sha'anin tsaro a gabashin Sokoto. Mun ga Bello Turji ya yi taron manema labarai inda yake sanar da nasarorin da ya samu a hare-haren da ya kai yankin gabashin Sokoto. Bayan jami'an sojan Najeriya inda suka kai hari suka kwato shanu da makamai, inda suka kwato makamai a Gumi, karamar hukumar mulki ta Zamfara. A wani ƙarin bayani za ka yi mana kan sha'anin tsaro a yankin Sokoto ta gabas?
To babu shakka nasarorin da aka samu Zamfara koyaushe muna roƙo kuma muna kira su yankin Fakai. Wajen wannan hetikwata ta Bello Turji babu inda ba a sani ba. Babu shakka Bello Turji akwai ainihin samun al'amari ta tare da shi, kuma na shida na shina kawance da wasu 'yan bindiga na wannan yankin domin su samu ƙarfin da shike buƙata, domin yana da ƙuduri game da wannan yankin na gabacin Sokoto. Ƙananan hukumomi kusan uku zuwa huɗu waɗanda yake so a waye gari babu kowa ciki ya mallake su kuma zama ne su. Wannan shine abin da ya kadama yanzu, kuma shi ya tasamma, kuma shi ya sa shi ainihin sawo makamai manya masu ainihin ƙarfin gaske, domin ga suna ya yi bidiyo ya nuna, ya yi bayani akan nasarar da ya samu game da jami'an tsaro cewa suna kora masu dabbobi suna sayarwa, kuma ƙananan hukumomi da wasu jami'ai suna amfani da kuɗaɗen, kuma su suna sayarwa suna amfani da kuɗaɗen. Ya yi bidiyo ya nuna ainihin za su ci gaba kuma da wannan al'amari. Akwai bayanan sirri da dama waɗanda muke da su kan wannan shirarwa nashi, duka mun yi bayani akai, domin ran Juma'a da ya yi sallar Juma'a garin Surdubu mun waɗi kahi su iya jiya ya zo ya yi wannan waɗa wanda zai cin zarafin jami'an tsaro. Duka mun sani, har ya biyo hanya duka muna faɗi, babu abin da ba faɗi ba. Amma abin haushi ya takaici, duka bayanan da muke samarwa sun kasa samun ainihin bagiran da za a yi aiki da su. Wannan shi ne abin da ke faruwa.
Yanzu kenan harin da ya kai Bargaja da kuma wani sashe da cikin karamar hukumar mulkin Sabon Birni, akalla yaya al'amarin ya faru?
Eto shi Bargaja dai bayan ya dawo ainihin sallar Juma'a Surdubu ya biyo hanya, yana da zango-zango inda shi ka tsayawa da dakaru ne ya tsaya ya huta. Har zuwa cikin dare da ya iso wannan yanki na tsakanin Bargaja da ƙasar Isa, waɗannan jami'an tsaro suka tare shi ainihin ya yi faɗa da su, kuma kana ganin irin yadda ya tarwatsa mota ya ainihin ƙona ta, kuma ya yi ainihin hallaka wasu jami'an tsaro daga ciki. Duka wanda gahili yake abin da ya faru ne karara, babu abin da ba a sani ba. Wannan yanki kuma na Sabon Birni gabacin ta kamar ya ma zama yanki ne, domin Jama Baki yana can shine kwamanda ne, dukkan cin zarafin da aka yi ana yi. An biya kuɗin haraji waɗanda ya ce sai mutane mazamna gabacin Sabon Birni sun biya kafin su yi shuka. Sun biya ainihin ko bai hana a shigo garuruwan ba a saci mutane, domin ko cikin karkara ainihin yankin gabacin Gatawa shekaran jiya an ɗauki mutane sun yi 10. To ai kaga kuma tunda tamanar ta shigo wannan cin zarafi kuma abin da zai ɗorawa ke na game da ayyuka da Bello Turji. Shi yasa muke cewa duka abin da aka yi Zamfara da samun nasara, amma zayo mana a yo yankin ainihin Fakai mana, a yo wajen Gangara mana, a yi gabacin Isa Sabon Birni mana. Duka abin da aka yi Zamfara inda ba a yi wannan yanki ba, tamka an kashe maciji ne ba a dace kai ne ba.
A kwanan nan an ga Zamfara da kuma nan jihar Sokoto ba mai tashi da jami'an tsaro inda ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama ya jikkata wasu jami'ai. Inda ko a nan yankin jihar Sokoto aka ce jami'an soji guda biyar sun rasa rayukansu bayan sun taka nakiya. A mi wannan yake nunawa kenan?
Abin da yake nuna daga cikin ainihin abin da muke bayani a kai, shi Bello Turji ƙararren mu da an zama zauna wannan yankin mun san kwanan ga ya sawo makamai, kuma in kaga wata hulla wanda yake sawa mai kama da ainihin tabarau tana cikin makaman da ya sawo. Yau in kaga bidiyon da ya yi da makaman da ya girke gabanai, tabbas kai ka san Bello Turji ya samu sabbin makamai domin ya sawo su kuma yana mallakar su. To ai kuma baka ainihin cewa nan ɗaya suka tsaya, waɗannan bama-bamai da ainihin manyan bindigogi masu halba abubuwa da ke fashewa duka ana tsammani Bello Turji ya sayo su. Saboda haka idan ma aka je waɗa da Bello Turji aka ga mu ya tashi ko wata nakiya, ai an san daga cikin shiraruwan ne da Bello Turji, domin su ainihin iyakokin an buɗe su, buɗe suke, babu inda aka sintiri domin a magance wani abu wanda zai shigowa cikin daji ko ya hita. To ai ga kuma Bello Turji komi yana iya samu. Akwai ma rahotanni waɗanda ke bayyana mana cewa motoci na nan na faɗa na Sulke waɗanda zai kawowa cikin wannan daji. A wannan shiri nashi na mamaye ƙananan hukumomin Zamfara da Sokoto, don Shinkafi tana ɗaya daga cikin inda ya kaso ya mamaye. Kaga Zamfara take, Isa, Sabon Birni, Raba, ainihin Goronyo da wani sashe wanda ya shahi Wurno irin su Dinawa. Duka tasawirar da ya hita sabuwa bisa ga bayanu na tsaro yadda suka zo muna na shi Bello Turji yana da niyya na mallake waɗanga wurare, shi yasa ya so waɗannan sabbin makamai, kuma ga su na ya girke, duniya tana gani, Najeriya tana gani, jami'ai suna gani, duka manyan ƙasa, 'yan siyasa da masu harkar tsaro, kowa shina gani yadda ya girke waɗannan makamai, shina ainihin atisaye. Jiya sun yi tirenin na halbe-halbe, to kuma ina na ka cewa ba su yi tirenin na wanda za a yi a dasa su dasa bam ba domin waɗanda abubuwa su kasance haka.
A baya ƙungiyoyin ƙasashen Laraba ake samun masu 'yan kunar baƙin wake kuma masu amfani da bamabamai wurin kai hare-hare. Hakan yana nuna kenan cewa Bello Turji ya shiga cikin wayannan manyan ƙungiyoyin duniya, ko ya samu haɗaka ne da wasu ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da suke ire-iren wannan ayyukan da ya amfani da bamabamai da kuma nakiya wurin kai hare-hare ga jami'an soji da kuma wasu gurare daban-daban?
Wannan al'amura da muke cikin duniya ba kuɗaɗe kayan su ba. Dukkan manyan mutanen duniya waɗanda ka kwalliya suna ado, ana masu gine-gine, suna shiga manyan motoci, waƙa taba ganin ya zo kasuwa da niyyar zai so al'amari? Kana zaune gidanka, duk abin da aka so za a kawo maka. Haraka ce ta kuɗaɗe, ko ƙasashen Larabawa ko ƙasashen Yahuda ko ƙasashen tukururu irin mu baƙin mutum, ai komi haka so gidanka ma da a kawo maka. Muna da bayanan abubuwan da Bello Turji ke kawo a gabacin ainihin Sokoto da yankin Zamfara. Muna da bayanan duka na'urori da ainihin zarga-zargar da ake yi ana kawo mai waɗannan abubuwa. Babu abin da ba mu sani ba. Bello Turji nawa ya ansa ga al'umma kuɗin wansa? Bello Turji attajiri ne, ba wai macaci ba ne. Yana da kuɗi, yana da zinari, shina da komi da ka sani wanda yake iya sawa cikin duniya sai abu. Kuma wannan al'umma ta mai yadda ta gurɓace, mutum nawa ne Bello Turji ma in ya ce zai sanarwa yana so ya ɗauka aiki, za su yarda su yi aiki da Bello Turji, balle sawo makami? Wannan al'amari ai ba wani abu ne mai wuya.
A to kuma da yanzu me kuke buƙata ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsalar?
Ai koyaushe abin da muke magana shine al'ummar su shugabanni su ainihin yi mata adalci. Ya kamata shugabanni su yi abin da ya dace. Duk ɗan bindiga da an yankin dajin arewa maso yamma, duk inda ya sansani, duk inda yake da makamai, duk inda yake da yara, babu inda ba a sani ba. An san inda dukiya ta duka ta kakara kaina. Wannan al'amari kashi 90 cikin 100 na al'ummar ƙasa sun yarda ba a ga dama a magance shi ba ne. Kuma mu ma da ke wannan magana, mu ma da an zanna yankin Bello Turji, muna gani kuma mun tabbata, mun yaƙini ba a ga dama a magance shi ba ne. Domin ba wai jami'an tsaro ba, ko al'ummar yankin kai ma ainihin tsari mai kyau, kan ba su makami domin su kare kansu, ai kuma za su magance Bello Turji. Bello Turji mi ba makami ba ne an garai, ai duk ƙarya ta makami ne. To al'ummar sake take, ba ta da komi ga hannu, kuma dokoki sun kange ta, sun hana ta samu makamin. Dokoki sun kange ta, sun hana ma ta yi kuka ko ta yi koke irin wannan wanda muka yi. Sai mu da muka sha mai da mun tonka waɗanda sun ka tare a rado da kai, duk abin da zai faru ya faru, mu ne ma ke irin wannan magana. Talakan da ake cin zarafi, wanda an ka kama aka kai cikin daji an ka sako shi, wanda duk cikin ko da suka da mutane, wanda an ka sako wanda ya tauye hira da ku ko guda ba a yi ba. Wa ma iya magana game da abubuwan da ke faruwa? Gwamnati ta yi abin da dace mana. Tana da kuɗi, tana da ƙarfi, tana da makamai dudu wannan daji guda nawa ne? Ko ƙwaro ya ɓoye wani wuri wanda ka cuta ba jama'a ana gani ne, balle mutum. Wai a ce ana garkuwa da mutane 10 sha wani abu, 20, 30, 40. A ce an duk na'urorin da an gare mu waɗanda ake ainihin amfani da su domin gano al'amura waɗanda an rage domin amfanin su. Duka waɗanda abubuwa ko muna da masaniya a kai. Al'ummar mu ta san inda suke, kuma ta san yadda suka yi, kuma ta san duka abubuwan da suka gudanar, kuma ga sashe daga cikin abubuwan da muka sani na muna bayanu, amma an kasa ɗaukan mataki.
A 'yan watannin baya ko kuma shekarun baya kun taɓa yin wasu taruka na tattara bayanai ne a yadda abubuwan suke faruwa domin ko hannun su ga jami'ai. Yaya abin yake?
Wato abin da an nan shine ita hukuma idan ta ba da abu a yi sai ta waiwaye, kuma idan suka waiwaye bayanan suna nan tsare, bayanan suna nan tattare, kuma shirye muke mu ba su su. Ai abin da ke suna cikin wannan ƙasa yanzu, irin yadda iska ya kaɗa da guguwar take ta haya, kana bayanan wasu abubuwa nan suka shaye tsaro, in ba mu da abu ya shawa ba, ai sai dai magana wani ya koma wannan jam'iyya, wanda ya haita can, sun yi radda, sun yi shirka, sun yi musulunci, duka cikin jam'iyyunsu. To ai kaga kuma ba magana al'umma ake yi ba, magana zaɓen suke yi. Lallai wani rahoto wanda aka ce kai wannan shi da gaskiya al'amari.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.